Laifi ne maka ne?
Abin da ya faru ba yi ya riga kin riga kin sani. Abin da ya faru jiya shi nake ta tunani. Tunda abin nan ba ni da shi, zuwa ne na nema aka bani, kuma a biyo ni har gida a zo a karɓa, ya ba zai dame ni ba.
Gaskiya ko yaya ko? Dama ina son in gaya maka, amma dan dai kar ka ce na zo na shiga tsakaninka da abokananka, ni dai gaskiya ban yarda da Alhaji Abba ɗin nan ba. Yaya.
Ko?
Saboda ka gani ana kawo kuɗin nan ko minti 5 ba a yi ba. Aka zo aka yi nokin aka karɓi kuɗin nan. Kuma kai kana ganin Alhaji Abba nan dama daga ganinsa wallahi Allah ba mai mutunci ba ne, bai ma yi kama ma da masu mutunci ba.
Haka ne to, amma kin san an ce zato zunubi ne ko da ya zamto gaskiya. Hakika Alhaji Abba lokacin da ciyaman zai bani kuɗin nan ma ya nuna min kirikiri baya so a bani.
To ka gani?
To amma bai kamata na zarge shi ba. Sai ya zama na cewa na zo na zarge shi kuma ba shi ɗin ba ne aikata wannan abun.
Je ka ci abinci, kai haƙuri.
Wallahi da ya sani ba shi da kyau. To ne yaya? Yawa, good. To abin da yake faruwa yanzu. Wato in har kuka aiwatar da wannan abin cikin nutsuwa kuma kuka yi shi cikin nasara, to ku tabbatar cewar masu jin daɗi ne. Don kowace sai na wadatar mata da jin daɗin da ba za ta taɓa manta ba. Eh.
Amma ni gaskiya ina tsoro, saboda idan har za mu aikata abin da kake so ka saka mu, gaskiya ina tsoron kada mu je wata matsala ta zo ta faru daga baya. Ko asiri ya zo ya tono, ko ka kika ce?
Hababanta, hababanta. Sai ka ce ba big girl ba? Ki tuna fa mu manyan yara ne. A'a, ka ga kwantar da hankalinka. Za mu yi maka wannan aikin in dai har za ka ba mu 50% na kuɗin.
Ai, abin da nake so ki gane shine Z baby Bintoli. Shi matsoraci ai baya zama gwani. Idan kika ce zaki abu da tsoro, to babu inda zaki je. Wato abin da Z baby ce wannan shi tabbatar min da ce da ni irin abin nan na manyan mata, ba wai na shekaru ba. A'a. Eh, zuciya ce kawai ta manyan mata. Da ya kike da kuma ba wani abu. Ya idan kika ga irin yadda na shimfiɗa muku rayuwa, kar ki ɗauka wai cewa wai wata gadar zare ake so a muku. Kuma ni zan ba ku 70% ba 50% ba, dan in nuna muku cewa lalle aikin nan ina so yi da ku. Zan iya sa wasu ba, amma na ce ina sai ku gane mana. Ya wuce haka ne? Eh. Eh.
To sai an ji ba.
Na gaya ma idan kayan nan ba za su samu ba ka gaya mun. Ya kake min haka ne?
Ya ba ka da wata magana kullum magana kaya, magana kaya, magana kaya. Neman kuɗi, neman kuɗi, neman ba wata harka ta jin daɗi. Kai ba wani abu yanzu da za ka dinga zuwa ana ɗan motsa soft.
Alhaji, ba ka da wani rufin asiri in ba hakkin ka ne. Wa alaikum salam.
Kai. Hello, hey, sannu. Sannu ku, sannu.
Daga ina?
Dama mu baƙi ne, mun zo ne garin nan ba mu san kowa ba. Shine muke neman da Allah a taimaka mana.
To samu.
Wallahi barayi ne suka ƙwace mana kayan mu a hanya, ko gurin kwana ba mu da shi.
Kake damu da barayi duka kago shari'a da kasan aljana babana da Allah duba gari. Kai rangadau. A'a. To ya?
Cikin gidan wa?
Gidanka mana.
Ka san me kake faɗi? Kana ganin wannan kamar yan madaba ka ce in kai ta gidana.
To duk kyau ne in za ka shiga da ita ciki, dan Allah ka shiga da ita ciki. In ba ka shiga da ita ciki ba ina ka yi wannan?
Daga ganin mata baka san daga inda suke ba, daga sun zo kawai
Yara tun daga nesa kake jin kanshi, ga su ne yanzu ma kanshin kake.
Kai baka da gidan ne?
Kana wani bincike?
Baka da gidan?
To amma kai ne ai mai bushasha, kuma kai ne mai gida da ɓangare ɓangare. Ko ina ka iya sarrafa yaran nan, da Allah ka taimaka.
To ai na kai wa'annan gidana maman Walid.
Ba kai.
Maman Walid nake.
Maman Walid Allah wani shekara da shekaru.
Sai dai kai su
ana duk inda za ka yi su kai su. Eh, ai ba komai ko za ku je ai ko?
Eh, za mu.
Ba dai wata matsala. Kuma lafiya kuka zo. To bismillah.
To Ai ni kaga ba haka ba malam, ya za a duk wannan magana ni ba ita dame ni ba. Ina ƴan matan gidanka ne? Ka zo mu aje, aka aje ƴan mata a gidanka wajen sati guda, har yanzu ba wani motsi da aka fita.
Ni na ɗauka magana kuɗi za ka yi mun ko business, ka ce 'yan mata. 'Yan mata me kake so mun? Suna gidana. Ai tun ranar da na aje su ba wani abu. Suna nan a ajiye.
To ya ba wani abu? Yaran nan ni na ka shawara na cika ajiye su a gidansu, a gidanka. Ka ɗauko sa ɗan fita ɗan wani ɗan runs mana ko yaya dai a ɗan zaga gari.
Runs?
A to ya kake so a yi musu? Kawai a ajiye su kawai a cikin gida just like that?
To amma ka san babu wani abu da yake shiga tsakanina da wannan yaran. Kuma wa'annan yaran ba matan aure ba ne, ina gaya ma ba ka ji.
To matan waye?
Tsintacciyar mage.
Waye?
Ni fa tsakanina da su sai dai in ba su abinci ta taga.
Kana wa Allah, kana wa Annabi, ka daure ka yi aure. Wannan zama da kake a haka ba shi da amfani. Kaga ɗan gidan Taliya yanzu 'ya'yansa biyu tare aka goyon ka da su, aka goyon ka da su da shi.
To ga masa gaskiya ne.
Kin san shi aure nufi ne na Ubangiji.
Kullum magana ka yake sai ce wani nufi ne na ai an sani, amma dai nake duba mutum kamar sa katin sa da shi sai dai ban kwana duk girman gidan nan shi kadai.
Ni za ka ga aure nufin Allah ne? Wani nake ga maka yanzu aucewan kai aure. Ba dan ka ba hanyar sunan manzon Allah ba nake maka magana, ina maka wa'azi, kana mun wa'azi.
Ai na gama faɗa iya faɗa ta Allah ya ki ɗauka.
Ba dai magana aure bace, sake bani lokaci. In Allah ya so da cikin lokaci kankani za a yi auren nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ka biya mu kuɗin mu, ba bayan ka ba ne. Ya za a yi tuƙi muna gidan nan ka biya mu kuɗin mu baka biya mu ba, haka ake yi?
A ga irin ta.
Kai yara.
To ya ya na ga irin ta.
Kai fa na gaya ma tsintacce.
Na gaya ma me tun lokacin da nake ma a fita da yaran nan a ɗan jona abu, ashe kai kana nan kare mun yankan baya fam.
Kai kanga ku tsaya ƴan mata. Dan Allah ku dakata. Kai wayannan bayan Allah daga ganin su ba mututa ba ne, yaran arziki ne duk inda suka mutu. Idan ka san kayi cinikayya tsakanin kai da su ta wata hajja ko wani littafi ko wani aikin ofis, don Allah dan Annabi biya ƴan yaran nan su tafi.
Ai kin ga hajiya.
Tallahi hajiya, kin ga yaran nan.
A biye siya.
Kuma ko dan Allah dan Annabi me wannan bawan Allah ya siya?
Kin ga hajiya. Da siya i ba mu kuɗin mu
Ku ga yaran nan. Ku faɗa min abin da ya siya, ni zan biya ku.
Wannan fa ba bayani ba ne dogo hajiya, sai da gutsutsura magana ki.
Dan ko a hanya ya kawo mu gidansa. Kuma da ƴan runs ne.
In kuma ba gane ba shikenan.
Yanzu ku saka yadda za ku min kenan.
Kai kuma
Kai ba za ka ci wani abu ba?
Ce ne.
Ba kai ka ci a jaran nan
Da ce aje ba ga cika ne mun yankan baya ba, ga sati biyu kai ka
Ni ne kuma baya.
Ga irin ta nan. Wato abin da kake ɗaukan kuɗin marigayi kenan kake yi da shi. Ya yi daidai. Kamun daidai. Ku tsaya shi ya biya ku. Ni ba zan biya ku ba, shi ɗin ya biya ku. Da na ce ko nawa ne zan biya, to yanzu na fasa. Kai ka biya su.
Ni ko wallahi sharri suke.
Shari'a ina? Wayannan yaran, daga ganin idan yaran nan an san ba wanda zai isa muku shaida a cikin su, dukkan su ƙananan yara ne. Duk maganar da wayannan yaran suka faɗa gaskiya ne. Yanzu da ba dai na shigo nan wurin ba ne bace na shigo wannan ai abun kunya ne.
Amma ai bai kamata a ce ka yi min haka ba.
Tun da kin bi wannan hanya, zan ga yadda zan
Nan ya ka dawo ne? Ha? Ce ba muka aiki da ni.
Wallahi wannan tana da muna aiki ne da ita a
Wani irin baƙuwa? Ni dai ka ɗauko ne ka ce za ka kawo ni guest house ɗinka sannan ka zo ka ce wani baƙuwa. To ni ba baƙuwarsa ba ce, budurwarsa ce. Eh, budurwarsa ce ni.
Bari gaya miki wani abu. Idan kina wani kin san ke baki san
Ban ga gaskiya.
Shuwa. Ke ki oh wai nan rama zaki.
Ta.
Ban gane manta ba wani irin
A'a, wallahi budurwarsa ce ni. Ce ban da za mu ga.
Ko magana banza. Za ki zo mi magana akan zan taimaka miki America aiki, za ki ce mu wani budurwa za ki ke nan guest house ne, gidan nan na guest house. Wannan tare muke aiki a wajen ta, korar ta muka yi. Shi ne
Ni ka kora?
Wannan cin mutunci ya ishe ni. Duk abin wulaƙancin da abin da kake a wajen ishe ka sai ka ga mace a cikin gida. Kuma ka ce gida na shine guest house gidan matar da ta aure ka cuce.
Kinga, Basila, ke.
Kin san cewar wanda ya zo din nake tanawa cewar ka ai man saboda na san cewar ba mutumin kirki ba ne. To gashi nan yanzu abin da ya je ya jawo. Ya je ya jawo mana asara. Ya jawo kamfani bacin suna, har yanzu kamfani police suna binciken sa. Kin san cewa sai da aka bashi kuɗin ya je kashe, sai ya je aka yi fashi a guri, sai ya ɗauki ID card ɗin yayi sai ya je ajiye shi a gurin. Yayi yana cikin tashin hankali yanzu.
Yanzu duk irin waɗannan abubuwan dan Allah mai gari yawa yaya zai dinga irin wannan ne magana sai dinga wannan, kuma kin gafa dukiyar nan fa ba ta su bace shi kadai ba, amma ni ba zan dinga faɗan cewar ga abin da ya dace ai ba.
Ai ni wannan labarin da kake ga min ƙarin bayani kake min bisa kan abin da na gani da ido na.
To mama, me ke gano?
La haula wala quwwata illa billah. Ai sallama da zan yi, na zauna ina masa nasiha akan zancen aure, sai ko ga wa'yansu 'yan mata guda biyu, ni na ɗauka ma kuma masu aikin kamfani ne ko ta harkar ciniki ce ta gaskiya ta haɗa su da shi. A'a, in ka ji kalaman da suke fitowa daga bakin yaran nan ƙanana, abun kunya. Sai nake neman zan sassanta su, ba sai 'yan mata na suka rinka cewa ke dakata dakata, kin san abin da ya haɗa mu yau kwanan mu ɗaiɗai, satin mu 2 a nan gidan, shi ya ajiye mu a nan gidan. Jikina ba sai sanyi ba. Wai in bari ni ina raye a ringa ɗaukan dukiyar Alhaji ana ɗiban mutanen banza ana alfasha da shi, wallahi ba dai ina raye ba. Da in yi haka ina gani gara in ɗauki kayan in sai da komai in sadakan masa da wanda zan sadakar masa a gina masallatai, Allah ya kai masa lada.
To yanzu mama, inda lokacin da na zo ne na gaya miki irin halinsa da ba za ki yadda ba mama, sai ki dinga zargi na da cewar kawai so nake zo haɗa ku. Yau mama da kika zamo ga nau ba fa yau ba, kin ga suke yadda suke yadda. Amma na ai ƙaramin aikinsa ne, duk hotel ɗin garin nan babu inda ba a san yaya ba.
Gurbi.
Duka hotel ɗin sai je kama ɗaki kwana shekara 2, shekara 3.
Yaran nan yanzu na yanke shawara, kamfani na riga na ƙwace kamfani daga hannunsa, Allah ya gani. Kuma kamfani nan da kwana 3 in Allah ya yarda, in Allah ya ara mana rai, zan ɗauki wannan kamfani in danka maka.
Idan kika bani kamfani mama, ai ni yanzu sai aga kamar cewar kamar ni ne ba na son yaya da sauransu ko ni na zuga abu.
Dan Allah bai
Kuma kin san ni kamfanin ba a gaba na yake ba mama, ni dama na fi son je da abubuwan da za a dinga bin su cikin ka'ida ko?
To so kake in bashi ya ringa ɗaukan dukiyar mamaci magada, dukiya mai tsafta irin wannan, a ringa ɗaukan zunuban ana rabawa ana bawa na kwance.
Gaskiya ba zai
Ai, ba zai ba. Ina ai da ya Wallahi da kamfanin nan ya zauna a hannunsa gara a ce na kaɗar da kuɗin na can na kaɗar da su, na yi zakka da shi na ba masakai, in ya so Allah zai aika masa da ladan da a ɗauki wannan kuɗin nasa a janyo masa bala'i da shi.
Ni za a ba kamfani yanzu ba. Ko sai na riƙe miki kamfanin nan, sai na riƙe kamfanin nan tamkar mahaifinmu ne yake riƙe da shi.
Allah maka albarka.
Za ki gani.
To gaskiya na ji daɗi. Abin da ni nake buƙata a yanzu, ina so da Allah ka bani haɗin kan da ya dace kan ɗan tambayoyin da zan maka.
Ba komai, barista.
Yawa. Waɗannan al'amura da suke ta faruwa haka gaba gadi gaba waye, ba ka tunanin cewa akwai wata ninkakkiya a ƙasa wadda ake nema amma bita da kulli a kai?
Eh to gaskiya ni dai ba zan iya cewa ba, tunda sanin gaibu sai Allah. Ni ban san komai akan wannan al'amari ba, sai dai ya faru ni ma abin ya bani mamaki.
To, mu dawo maganar mahaifinka. Ban sani ba ko lokacin baya can ko dan wani hatsaniya ko rashin saɓani ko wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsa da wani. Ko kana da labarin akwai 'yan rigima tsakaninsa da wani?
I don't think, gaskiya bani ji.
To kai kuma fa?
Eh to sai dai akwai Abba Shehu wanda shine accountant na company ɗinmu, shi ya kawo wannan kuɗi. Amma na san bani da case da kowa.
To shikenan, ni dai duk abin da ake cikin akwai buƙatar na daɗin zan dawo. Kuma akwai ɗan wani information da kake ganin zai iya zama mai amfani a tattare da mu, Allah ka iya sanar da ni tun daga shi na baka kaɗi.
To shikenan.
Thank you very much.
You're welcome, Na gode.
Na gode. Sunan dai DSP Ɗanladi, State Security ba?
To DSP, na gode. Ai na ɗan.
Yawa yanku. Ya aka kare ni yanzu?
Abba, duk abin da kake tunani da ka sa a aiwatar, an aiwatar da shi. Yanzu zancen da nake maka, kuɗin nan suna ajiye, sai da safe zan ɗauko ma in zo in kawo maka wani.
Yanku, shi yasa nake bala'in ƙaunarka, shi yasa nake bala'in ji da kai, shi yasa in na saka na yi asara. Ai wannan shine dalilin da na jajirce wa zuciya ta wankewar kai ɗin nan. Kai ne mutumin da yake share min hawaye. Yangu, sakamakon faranta min rai da kai, akwai deal ɗin da na to maka da shi again bayan wannan. Yangu, Haka haka yanku.
Ka san ni da farin ciki ya same ni kuka nake. Idan bakin ciki ya same ni dariya nake.
Eh, gaskiya ne. To hawayenka ba za su zuba a banza ba. Na baka kashi 40 daga cikin 100 na kuɗin da ke hannunka wanda za ka kamun gobe, ka kamun kashi 60.
Eh?
Eh. Yanzu ba ƙara ma zan yi ba, kashi 40 ɗin nan ya ishe ka, ba zan ƙara ba yanzu.
Sani, kukan daɗi nake. Ba wanda kake so zan yi maka. To abin da ka ce na aiwatar zan aiwatar.
Yanzu yanku, abin da nake so ka min shi ne, shi Ibrahim ɗin, ina son ka bi duk wata hanya da za ka iya katse dangantakar shi da yayana. Za ka iya yin duk wani abu da kasancewa zai farraka tsakaninsu. Ko menene ka yi, do your worst. Akan shi.
An gama, an gama, zan aiwatar da abin da kake so.
Fashi. Yanzu mai ka zo gaya mu bayan ka gama cin mutunci na akai? Fashi, fashi Ibrahim, fashi. Ka cuce ni, ka bata min suna.
Sa wallahi ba hannuna al'amarin.
What do you mean? Eh, za su yi ma ƙarya ne? Su kuma ƙarya suke ma ka ce ba sa hannunka. ID card ɗin kamfani na wanda yake ɗauke da hotonka aka samu a gurin fashin nan, kake ce ba ka san komai ba.
Kai ka ci darajar wallahi yaya yana tsaye. In ban da haka wallahi da sai ka raina kanka. In ban da rashin mutunci, eh, a taimaka maka, amma yaya na ma sai na faɗa. Ya ce he is not grateful, amma yaya akwai wanda ya kamata a taimakawa, kai aka taimaka maka muna kallo. Gashi nan abin da ka zo ka samu, ka samu in
Ibrahim, ka zalunce ni, ka ɓata min suna. Da na yi niyyar sa ɗaure min kai. Ka ci darajar abada, kai maraya ne. Kuma ba zan yi alƙawarin ba zan taɓa cutar da maraya ba. Daga yau kada in ƙara ganin ka a gidana. Daga yau Ibrahim, kada in ƙara ganin ka a ofis ɗina. Idan na sake ganin shi a gidana ko ofis ɗina, laifin ka ne.
Ka ji ko? Ka ji? Ka ji ne? To ware.
Maka hankali na bai kwanta ba har sai da na tafi gidan nan tukunna. Ba na gidan boka, ba na gidan malam.
To ai wannan aikin da na ma kin gane ƙaramin aiki ne. Dan an taɓa kira na wani gida ma kin gane ne irin wani. To aiki ma kin kan kin rake sa in ma da ba dan ma ina son ki ba.
Shiga ka fita bai gane fuskar ka ba.
Ina ai bai ga fuskata ba. Ai ina shigowa lokacin da shigo ne bayan ya gani ni kuma na riga na juya na fita, ai bai gani ba ai. Ai da yake aikin mu ne muke san irin wani abubuwan mun san yadda ake. Ba wai sai mun bari ya ga fuskan ba. Duk mun san yadda muke irin wannan
Ai yanzu kawai ka san menene? So nake mu tattara duk ɗan kuɗaɗe kuɗaɗen ka baki ɗaya. Mu je mu ci gaba da soyayya mu mai aure mu tafi can ma ƙasar waje.
Mu cuce shi ba?
Eh.
Eh wallahi.
Me amfanin kuɗin?
Tunda shi gudu mu ba mu ci ma ba.
Uban wa za ku cuta? Shege munafiki. Yanzu ke abin da kika ke kyauta min kenan. Da saninki aka haɗa baki da ke aka cuta ake cuta ta.
Ba fa magana kamar ki magana malam.
Shara.
Malam Mati.
Zan fasa ma kai kamar shiru. Mutumin banza, mutumin wofi, macuci, azzalimi. Kai kana da abin da zaka ga min? Da ke aka haɗa baki aka sa na saki matata ta sunna, na zalunce ta na sake ta, kin kyauta min kenan? Allah ba zalimin bawansa ba ne, Allah ya kama ku. Allah ya kama ku kuma billahi allazi la ilaha illa huwa sai ne maganin ku. Haka ci ubanka.
Kin gani
Gidan nawa baka ne? Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan na tafiya ba zan taɓa yafe miki ba.
Zole.
Har kina da abin da zaki gaya mutu?
Zolaya ka nake wallahi yaya.
Zolaya?
Dama kawai dan mun gane kana laɓe ne.
Zolaya ta kike ko?
Eh.
Zolaya ta kike ko? Bace mun da gani. Bace mun da gani. Tuniya banza mu tuniya wofi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fati? Fati. Fati, dama kina nan ko ni ma na baki aiki.
Ka ga malam, dakata. Ka gane? Kar ka sake zuwa nan gidan. Na gaya maka, na ce maka kar ka sake zuwa. Wai kai baka da hankali, baka da tunani ne? Eh? Ya za a yi ka ringa biyo ni gidana? Nan fa gidan mijina ne fa, aure fa nake fa. Ka ce ka sake ni saki uku, to kuma me kake so in muka?
Miji? Kina nufin kina da wani mijin bayan ni?
Ban sani ba.
To ki haƙuri. Maganar saki na wallahi suɓata baki ne. Ba dai ni ne sakin ba, to yanzu na mai da ki, dan Allah mu koma gida.
Ka da ni a ne? Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri. Ka ga nan gidan gidan mijina ne, ina da aure, kar ka sake zuwa min nan gidan. Ban sani ba, kar ka sake zuwa nan gidan, na gaya maka.
Miji? Kaji. Billahi lazi ba za ta yi ba. Kowaye sai na gan shi. Ko ani ko ashi. Miji.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Suwaye? Suwaye?
Su Malam Usman.
Malam Usman. Malam Usman. Sarki, ya hanya. Ha? Lafiya?
Lafiya lau. Ai shi kace yana kuka, to yana murna kenan. Yana murna ne mun same ka.
Ayya, alhamdulillah.
Kana ji abin da ya kama gurinka. Mun zo gurinka ne saboda a gaya maka abin da kake ya isa haka. Eh, ban gane su ya suke magana ba. Ko su ba ne suke magana.
Ubale? Ubale?
Abokin abu ba.
To, la ilaha illallah. Wai Allah. Wayo.
Zauna, zauna, zauna. Kana ji ko?
Na'am.
Ya kasance maka wannan shine na farko, shine na ƙarshe.
Allah.
Kana ji ko?
Eh.
Shine na farko, shine na ƙarshe.
To.
Me na ce?
Eh, shine na farko, shine.
Akwai hanyoyi da sigogi da za ka bi daban-daban. Lokacin kamar dai dukan ciki, ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
Kana so ka dira a nan amma sai ka tafi ba straight ba. Ka san aiki dai na intelligence, ko ba ka ba?
Gaskiya, aiki ne na wayo da basira.
Yawwa.
Gaskiya ne.
So kuma akwai lokacin da zai zama to cewa sai kana ɓadda kamanni.
Haka ne.
Ko ba ka ba? Kar a ganka a yadda kake, zama na cewa lokacin ma a mahaukaci, yau kai ne a kaza, gobe kai ne a kaza, gobe kai ne a kaza. Duk dai don cimma manufa, don tabbatar da cewa ka gamsu, ka samu ansoshin abin da kake buƙata. Wannan yana daga cikin ayyukan nan.
Allah ya ƙara kare mu gaba ɗaya. Yanzu wancan an matsa, an matsa bai ce komai ba, amma ina ganin mu tura shi kotu shi ya fi sauƙi.
Ok, case ɗin nan na Ok, to tun da hakan ana ganin shine the easiest way, ai yafi ɗin.
Eh.
Ina ganin yafi ɗin. Ai to ai dama tun da abin ya kai ga haka.
Shi kuma ba belt. Salamu alaikum.
Kowa ne.
Nan ne?
Ha? Kamar ana knocking ko?
Eh.
Wa alaikum salam. Yalla wai. Ibrahim, barka zuwa. Iko Allah.
Salamu alaikum.
Sa barka da ya aiki.
Gidan wa wannan?
Gidana ne sa.
Gidanka ne wannan?
Ƙwarai da gaske. Lafiya ne ko?
Ah, no, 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 ba komai.
To, na ce bismillah mana to mu shiga ciki.
Ah, no, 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 ba, ni ma kaina dai na zo wata ziyara ne. To ina jin batan kai ne dai, akwai wani abokin wanda ake ce masa Bukar. So to na ɗauka dai cewar nan ne gidan nasa.
Allah sarki.
Sai na abin nan dai.
Wato Allah dai ya kaddara sai mun haɗu sa. Ya kamfani sa?
Na? Ah, la, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya aiki? To madalla.
Nan ne gidanka ko a'a ka zo ganin wani ne?
Ai a'a, it's my house sir. Gidana ne ai.
To Allah ya rufa.
Bismillah mana ko ruwa ka sha mana yalla bai.
Ah, no, wallahi na gode.
Sai ai tracing wanda ka zo nema din, ba damuwa ba ne, ko daga nan sai in tura yara su duba inda ka zo.
A'a, babu komai Ibrahim. Babu komai. Ni barin koma.
To ai ba a yi haka ba yalla bai.
Dan ai yanayin ya kamata in koma, eh.
To bari da kaka.
Na gode. Ah, no, ba shi kawai, na gode.
To a sauka lafiya sa. Yau kuma Alhaji iko Allah.
Amma lalle wannan mutumin ba shi da hankali. Ya sa a yi biyo ni cikin gidana, gidan mijina, yanzu da Ibrahim ya gane kuma ya zan yi? Ai wannan wulaƙanta ne yake so yi.
Lafiya me yake yanan kuma?
Ba komai, fitowa na gani in sha iska.
Duk iskar da take gidan nan da ta AC da ta fanka da ta ko'ina bata ishe ki ba sai kin fito nan kin zo kin tsaya.
Ai ka san yana da bambanci iskan nan da AC.
Wai kwana biyu da nake ganin ki a cikin wani hali ke rikice or something, me yake damuwa ne?
Wallahi ba kuma kaina ne yake ciwo.
Allah ya sauke.
Ina jin ki wallahi, aka yi. Yanzu na dawo daga anguwa wallahi. Kin san me na miki? Wallahi da so nake in miki magana. Ni kin san me, wannan mutumin ashe haka yake, kullum sai ya ringa damuna, yana zuwa gida har da ya mun waya. To ai yanzu ma so yake jefa ni a cikin bala'i ne. Dan saboda kullum da ya gani sai kiga ya biyo ni zinze ya shigo har cikin gida na fa yake zuwa. Kuma kin ga yanzu bawan Allah nan bai san cewa na taɓa yin aure ba. Yanzu in ya zo ya san cewar ga halin da ake ciki, saboda Allah ya zan yi kenan? Wallahi ba shi da mutunci kwata-kwata, ni gaskiya baya kyauta min wallahi. To ni da za ki iya taimaka min ma ni ki mishi magana ma ni ya rabu da ni kawai, ni wallahi ni bana so kar ya sake min magana, ni bana son irin wannan. Yawwa mutum ya sai da shi yasa kin gani yanzu saboda Allah ya zo ya san cewa na yi aure, ni ce mishi ne ban taɓa yin aure ba, kuma ya zo ya ji cewar ga abin da ya faru, ga ma irin abubuwan nan, kin ga ai sai ya ringa zargi na, sai ya ce ashe da ma na yaudare shi na ci mutuncin sa kenan. Wallahi ni kawai ya rabu da ni, gaskiya bana so, bana so tunda mun riga mun rabu da shi ya rabu da ni in zauna in yi aure na. Na riga na yi aure yanzu kin ga ba zai yiwu ba. Yawwa. Shi yasa ai nake neman kin ga sai ki dan taimaka min ke ma ki mishi magana. Yau na gode.
Ashe kin yi aure ban sani.
A'a ba haka ba ne.
Shi yasa wani lokacin za a ɗaga wayanki za ki sauri ki je ki ɗauka. Ko kuma kina yin wani abu kamar na rashin gaskiya cikin ki yana rawa.
Wallahi Allah ba haka ba ne ba.
Menene ne in ba haka ba ne ya ne?
Gaskiya dama ina da magana da nake so in gaya maka to amma kuma ina jin tsoro shi yasa ban gaya maka ba. Amma kai haƙuri, zan gaya maka duk abin da ya faru.
To ina ji.
Ke wane ne wannan?
Ni fa nake wasu yaya.
What do you mean? Waye wannan?
Wallahi yaya ban sani ba, gyangyaɗi fa nake yi.
Kuma ke
Au kana cikin
ba wannan cikin gidan ke? Eh, mutunci da zaki ci? Eh, ashe ba ki da gaskiya? Na ban zama na ya wajen.
Ji abin da ya faru kenan.
Lallai. Wato abin da ya kawo mutumin nan gidan nan kenan. Chairman ɗina ne, mutumin da aka yi min wani ƙazafi aka ce na yi fashi, ya kore ni daga kamfaninsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
To yanzu wani mataki ya kamata a ɗauka akan wannan al'amari?